Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa part 3 na wannan course ɗin freelancing, ko kuma ce tutorial na freelancing, inda nake koya muku yanda za ku fara freelancing da wayanku domin ku rika samun kuɗi online. Yanda za ku fara ansan ayyuka daga Turawa suna biyan ku in dollars da wayanku kacal ba tare da kun je kun nema wani ba. So a takaice, a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da skills ko kuma irin knowledge da ya kamata ce kana da shi domin me ka samu wa'annan jobs ɗin. Ko kuma in ce irin jobs da zaka iya samu a wannan freelancing platform din. So za mu yi bayani ne a kansa. So idan mun san irin jobs din, sai mu zo mu gani wani irin job ne kamata ce ka koya. Idan mun san job da ya kamata ce ka koya, sai mu gani kuma ina za ka koya jobs din, ko kuma ya za a yi ka samu wannan skills din. So a takaice, yanzu za mu duba freelancing website din. Wannan zan bada example ne a freelancing website din nan. So za mu duba misali yanzu, kun gani a wannan gashi nan, wannan shi yana buƙatar video editing ne, ce video editing for website and social media. So in ka lura, ya ce zai biya ka per hour, za a biya ka 5 to $10 depending on yanayin yadda aikin ya kasance. Yanzu na yi clicking nashi, za ku ga cewa ya ba da tsarin da yake da shi, ko kuma ce rules nashi, idan kana so ka yi wannan a job din. To menene ya job din yake? Kamar da gani na farko da muka gani a site mai muka gani video editing. To wannan yana nuna mana cewa idan ka iya video editing, za ka iya samu jobs a wannan freelancing website din. Kuma video editing abu ne mai sauki. Zan gaya muku yanda za ku fara, wato yanda za ku koyi video editing, da kuma yanda a plat abun a app da za ku amfani da shi ku rika video editing da wayan ku ba tare da kun biya kuɗi ba. So kamar yadda kuka gani, wannan yana nuna mana cewa video editing ma ana samu jobs na video editing. To kamar yadda kuka gani, ya ce your task, ya ce use video content and structure, menene, text. Kawai a takaice wannan yana so kamar video editing ne. Ya ce final deliverance, the deliverable menene, landscape 60 second. Kun gani, 60 second, just 1 minute video ne za ka yi. Hourly ne ya ce zai biya, kaga $5 to $10. So mu kaddara ka yi in a week, ka yi videos guda biyar. Kaga misali kun yi yarjejeniya da shi cewa $7 a week, five maybe $7. That means a week kai providing seven videos, ko misali kullum video daya. So mu kaddara yanzu nan in kai times $7 times 7, nawa zai baka? Mu sa $5 times 7, nawa zai bamu? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. So 35, sai muka duba 2 kuma times 7, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. So ga 35, ga 14, so nawa zai bamu? Zai bamu a 49 kenan. So a sati ka samu $49. Haka calculation din yake. To ni ban san maths ba, za ku iya buga da kanku. So a takaice kenan, kun ga number one, kun gani. Kuma abun jin daɗi a wannan shine da wayanka zaka iya video editing, da wayanka zaka iya video editing. To ina fatan kuna gani, na farko kenan. Yanzu da muka zo ƙasa, kun ga yace CapCut editing expert needed to show me how to add background. Ka gani, abu ne mai sauki fa wannan CapCut. Using CapCut din nan abu ne mai sauki fa, maganan gaskiya. Shi ma video editing ne. Shi wannan me yake cewa? Kawai zaka koya mai ne yanda zai sa background a CapCut, shikenan kawai fa. Nawa yace zai biya? Bari mu gani, bari mu gani. Hourly and weekly, okay, less than 30, okay, hours and weekly. So kaga shi bai ma sa kuɗi ba, za ku yi negotiation ne. Za ka ce okay, to za ka koya mai amma zai baka $50. To abu ne mai sauki fa, ka gani, wannan job ne. Sai wannan ce short content creator and video editor. So kaga wannan shi ma video editing ne. Kuka lura, za ku ga cewa jobs da ake yawan kawowa, za ga video editing, video editing, video editing. Ba su kaɗai bane. Kun ga wannan shi za ka rika yi mai short videos ne. Menene short videos? Misali yanzu irin video da ake posting a TikTok, irin shorts na YouTube da makamancin haka, shine za ka rika yi mai kawai fa. Ko kuma a za ka kawo short a ce ka yi video editing. Nawa ya ce? Estimated budget $6 zai baka per edit kenan. To mu kaddara ka mai editing so nawa? Mu kaddara ka mai editing maybe in a week ka yi edit guda 10. To ka yi times kai ma da kanka. Kun ga ce social media graphic designer needed. So kun ga abu na biyu, abu na biyu shine mai graphic designing. Graphic designing shi ma ana samu job na graphic designing. Kun ga graphic designing ce estimated budget $100. Sai budgeting me yake so kai mai? Ka gani, summary zai baka summary, $100 estimated budget nashi.
Ina fatan kuna ganewa. Instagram, irin editing, graphic design na Instagram, irin social media, Facebook, ko su ne zaka riƙa irin dan short short video, short short images zaka riƙa gani a social media din, shi yake so kai mai creating. Duk abu ne mai sauƙi wanda zaka iya yi da wayanka kacal. Sai wannan ya ce looking for video editor for movie recap YouTube channel. So kaga wannan nawa ne ya ce budget nashi? Okay, bai sa budget nashi ba, bai kawo budget. Okay, ga budget nashi nan, $35. $35 shine budget nashi per video ake magana kenan fa, ko kuma hourly. To kaga wannan zai baka example na irin video da yake so kai mai. Bari mu yanzu mu yi clicking. Kaga ga misalin video, irin video recap wanda za ka
Early morning, Iman came to work as usual. He had successfully secured a position as a cashier at the bank, despite not having any
Dan video recap ɗin nan shine za baka menene $35. So ka gani, video editing ne shi ma. Ina fatan kuna ganewa. Ga wannan ya ce AI video editor and creator. Wannan AI, ina fatan kuna gane, CapCut, Shorts, kamar yadda dai kuke gani. YouTube thumbnail design. So kamar yadda kuke gani, thumbnail design ɗin nan shi ma abu ne mai sauƙi, shi ma graphic designing ne. Nawa ne ya ce budget nashi? $10. Wannan thumbnail design din zan nuna muku yadda za ku yi shi a graphic design in Allah ya yarda. To a taƙaice kenan, kamar yadda kuke gani, ba su kaɗai ba ne. YouTube thumbnail, kaga for gaming channel. Menene thumbnail? Abu ne irin, bari mu je YouTube ku gani. Wannan image da kake gani, wannan image da kake gani, irin image haka, wannan image da kake gani, image haka, image haka, su ake kira thumbnail. So yanzu nawa ce zai ba da for thumbnail? 30 da nawa ne estimated budget? Okay, shi zai yi contract ne da kai na 30 days. Wannan ya ce estimated budget nashi $100 ko, kamar yadda kuke gani. Wannan YouTube thumbnail $10. Dan wannan image ɗin nan da zaka yi creating kawai, abu mai sauƙi da zaka yi cikin minti 1. Kaga wannan shi ma the same thing, thumbnail, AI graphic designer, thumbnail shi ma yake buƙata. So kamar yadda kuke gani, mun samu jobs guda nawa? Mun samu skills guda nawa? Video editing ɗaya, graphic designing biyu ko. Yace expert marketing graphic designer. To graphic designing ne shi ma wannan. Ka gani, budget nashi $350, $350. So ka gani, abu ne irin jobs ne zaka samu wanda za ka yi shi cikin minti 1, cikin awa 1 ka gama job ɗin, ka samu kuɗinka. Video editor, kaga wannan shi ma video editor, shi 3 minute video yake so zai ba, za ka ba shi demo for menene. Nawa ne budget nashi? $50. So kun gani, visual content creator, kun gani, $5. Thumbnail designer. So ba wai kun ga muna ta ganin video editing, content creation, da sunan shi graphic designing, ba su kaɗai ba ne. Yanzu kai da kanka, misali skill naka irin zan iya cewa Quran recitation ne skill naka, ka iya karatun Alqur'ani, zaka iya koyarwa online a biya ka. Ina fata kun gane. So yanzu bari mu je, bari yi searching Quranic recitation. Sorry, kun gani wannan ya ce mai Islamic question and answer. To wannan za we need Islamic scholar who can provide fatawas. Menene, nawa ne budget za su ba da a United Kingdom? Estimated budget per fatawa za a riƙa baka $5. Ina fatan ka gane. Ba wannan kaɗai ba, kaga wannan ya ce basic level interview conducting in Arabic and Urdu. Idan kana jin Larabci, za ka yi samu job ɗin shi ma. Ka gani, Muslim content creator for mobile app. Kun gani, wannan shi ma budget na shi per hour za baka $5 to $10. Kun gani, abu ne ba wai lalle. Muslim social media marketing manager, kun gani nawa ne yace abin nan nashi, budget nashi, budget na. Okay, shi zai ɗauke ka ne for za ku yi yarjejeniya ne. Kun gani, assalamu, I'm preparing to launch a new Islamic platform that help Muslim connect with Quran. Kaga in karatun Qur'ani ka iya, ina fatan gane. So ba shi kadai ba ne, akwai jobs daban-daban daban-daban. Misali yanzu nan kai forex trader ne, ka iya forex, za ka iya samu job. MT5 backtesting kawai, kaga shi ma zai gama abin da ke so, kamar MT5 backtesting, gashi nan $15 to $25 per hour. Ga wannan full time MT5 account manager needed for profitable trading. Kun gani, $250 budget. Gashi nan investment trader, kun gani, ga sunan. Ina fatan full time crypto leverage trading. So idan duk knowledge da ka san kana da shi, wani knowledge ma zan iya tunani a nan yanzu nan ma, bari in rubuta Hausa yanzu mu gani. Za ku ga cewa akwai job komai. Kun gani me ce? Translate a Hausa video to English and add accurate captions. Kun gani kenan, wannan budget $50. So kun gani, we are hiring social media content killer needed ASAP. So kun gani ce Yoruba, Igbo, Hausa. So in kamar yadda na gaya muku, kowane irin job ko kuma kowane irin skill kake da shi, za ka iya samu job a wannan social, a wannan Upwork din. So a taƙaice, with this, na san cewa kun san cewa irin kun ce na yanzu dai za ku san cewa irin ba lalle ne sai kana da wani knowledge, wani confirm irin ka iya programming ko irin kai wani pro ne a harkan programming ba kamin ka samu job a nan. So kawai abin da kake buƙata skill ne, skill din da kuma zaka iya koya ko ina kake zaka iya koya. So a taƙaice kenan game da wayannan abubuwan, ko kuma ce jobs da zaka iya samu a wannan social media, a wannan Upwork ɗin. So yanzu me ya kamata mu yi? Yanzu abin da za mu yi shine za mu tsara kaman job, ko ce skills kaman guda 10 wa'anda za ku je ku koya idan kuna so ku yi social media, ku yi wannan Upwork ɗin. In ma ka iya, to fa lillahi alhamdu. In ma baka iya ba, zai guiding naka yanda zaka iya abin nan, zaka iya samu a wannan skill ɗin. Abu ne mai sauƙi da wayanka. In fact, yanzu bari mu je kaman UI UX. Bari mu je UI UX. In ka je UI UX zaka gani yanzu nan, kun gani, Figma screen designer needed. Nawa ne budget nashi? Kun gani, za a ɗauke ka aiki ne for 3 months. Kun gani, web and app designer needed. So Figma budget $300. So ina fatan kuna fahimtar dai inda abunan magana na yake zuwa. Kun gani, in ka iya UI UX design, still za ka samu job. Kun ga wannan shi ma ga budget nashi me, gashi nan kuna gani. So a taƙaice kun dai san cewa kowane irin a knowledge kake da shi, zaka iya samun work a wannan freelancing a website ɗin. So a taƙaice kenan, ina fatan kuna fahimtar inda magana na yake zuwa. So yanzu wa'anne jobs ne ya kamata ce ka koya, ko kuma ce wa'anne skills ne ya kamata ce ka koya domin ne ka samu a jobs a wa'annan platform ɗin? Kamar da gani, na farko dai video editing is important, video editing. Na biyu kuma shine me? Na biyu shine graphics designing. Kuma dukkansu za ku iya yi ba tare da kun kashe ko ₦5 ba da wayan ku kacal. Graphic designing. Kuma za ka iya koya mun da kira virtual assistant. Virtual assistant duk zan nuna muku su. Data entry shi ma za ka iya koyan wayannan job din, duk abu ne mai sauƙi skill din. Translation, English to Hausa translation, duk wannan zan koya muku shi, zan nuna muku ko da baka ji English sosai ba, akwai yanda za ka yi ka yi translating Hausa to English. Ina fatan ka gane. Zan nuna muku shi da za ku amfani da AI. Sai irin voice over, irin graphics design, na riga na faɗa wannan. Content writing da article writing, irin blog post haka, shi ma knowledge ne wanda ya kamata ce idan kana da shi. Yanzu bari mu yi searching blog. Bari mu yi searching blog. Yanzu a ce ka iya content writing, ka iya blog post. Yanzu ka gani, SEO friendly blog article, ka gani no budget nashi $6 to $10 per hour za a riƙa biyan ka. We are hiring 15 skilled writers for long time project. No ne estimate per hour 25 to $60 depending on yanda kuka yi negotiating. So wayannan kowane knowledge da ka sani za ka iya samu job a nan. Ba wannan kaɗai ba, za ka iya samun social media management. Yanzu bari mu je social media ka gani. Social, yawa, kun ga social media manager. So za ku gani yanzu nan social media management payment, kaga 8 to $30 hourly. Kawai abin da za ka yi, za ka riƙa musu managing social media. Kun ga virtual assistant da na kira ɗazu, kun ga shi ma social media virtual assistant. Menene wannan virtual assistant? Kawai za ka taimake su ne wurin looking for mene, yanda za ka riƙa taimakan su wurin harkan social media nasu. Misali, ka riƙa assisting nasu wurin answering comments, wurin chatting da customers nasu da makamancin haka. Shine wannan virtual assistant din. Ba shi kadai ba, ba wayannan knowledge din kadai ba, za ka iya customer support ma da customer chat is also part of this virtual assistant. Ina fatan kuna fahimta me nake nufi. Sannan kuma a taƙaice dai akwai skills dai da yawa. Kowane skill ka san kana da shi, in ka ji Larabci ne ma za ka samu job, in ma Hausa kawai kake ji za ka samu job, in ka iya video editing ne, duk wani skill da ka sani za ka samu job. Yanzu misali bari mu je background removal. Bari mu je background removal ku gani. Ya ake spelling background ne ma? Yawa, idan ka je background removal yanzu zaka gani, za ga ana neman job. Menene? Rochester Photoshop expert needed. Bari mu gani. CapCut editing needed to show me. Okay, wannan background removal and changing. Kun ga wannan nawa yace zai biya ka per hour? $30, $30. Kun gani, za ka iya removing background cikin minti 1 ka yi removing background. So abu ne mai sauƙi. Ina fatan kuna fahimta me nake cewa. So a taƙaice dai jobs ɗin da za ka iya ko kuma skills da ya kamata ce ka koya kenan domin ka yi wannan freelancing ɗin. Kamar da na gaya muku, kowane skill kake da shi za ka iya samun freelancing job ɗin nan. A taƙaice kenan. So yanzu za mu duba ta yaya za mu koyi wa'annan skills ɗin. Ta yaya za mu koya wa'annan skills ɗin shine question da ya kamata ce mun tambaya kanmu, haka ne? Ko kuma ina ne za mu koyi wa'annan skills ɗin? Yanzu question da za ku riƙa tambaya kenan. Yanzu misali kana so ka koya Graphics designing. Graphic design, akwai platform da ake kira Canva. Ka je kawai Play Store naka ko kuma App Store naka, ka yi searching Canva. Canva. Idan ka yi searching Canva, ka yi downloading nashi, kun gan shi nan. Wannan Canva ɗin free application ne wanda za ka iya yin designing da shi. Cikin minti ka yi designing, ka tura, an biya ga kuɗinka. Ban san ko kun gane magana na ba. Canva kenan, abu ne mai sauƙi. Yanzu bari in je Canva. Shi Canva ɗin nan amfanin shi ne akwai template, kawai editing za ka yi. Editing za ka yi. Misali yanzu kun san ɗazu muna ta ganin waɗanda ke ta tambayin cewa suna neman thumbnail ko? Yanzu za ka iya samu thumbnail a nan. Yanzu kawai in ka zo wurin Canva ɗin nan, za ka yi searching a thumbnail. Misali yanzu bari in je thumbnail. Akwai ready-made thumbnail a nan wanda kawai editing nasu za kun ga thumbnails nan. Kawai kai zaka zaɓa wanda ya fitting, kawai ka yi editing, ka yi editing. Akwai pro, akwai free, kun gani. Kawai za ka yi clicking wanda kake so ka yi, ka yi editing, ka sa yanda client naka ke so ka sa, kawai ka tura mai. Kaga ka yi editing cikin minti 5, ka gama aikin da za ka yi, an biya ka. So na farko kenan, graphic designing shine me za ka yi amfani da Canva in kana so ka yi graphic design. Dan a graphic design za a ce ka yi creating me sunan shi, thumbnail, ko kuma ce ka yi creating logo. Logo za a ce ka yi creating. Kun gani, in kai searching logo, ga sunan, kawai sai dai ka yi editing yanda kake so. So a graphic designing za ka yi amfani da Canva. Na farko kenan, za ka yi amfani da Canva. So ta yaya za ka yi amfani da Canva? Ta yaya za ka yi amfani da Canva? Kawai za ka yi downloading Canva app ɗin nan ne, ka je ka yi registration. In ka yi registration, ka yi login. So a taƙaice, wanda ke so ya koya yadda ake amfani da Canva, wanda ke so ya koya, kawai za ka iya zuwa YouTube. In ka je YouTube, ka yi searching how to use Canva, ya yi searching how to use Canva for mobile, za ka gani gashi nan for beginner. So za ka ga videos daban-daban. Kawai ka tsaya ka koya, ka bada time naka kamin ka fara wannan freelancing job din. Ka bada kaman kwana 2 ko kuma sati 1 ka koya skills wanda zai taimaka ma a wannan freelancing din. So za ka yi amfani da gashi nan YouTube, ka dudduba, za ka samu me sunan shi, za ka samu videos wanda za su koya ma yadda ake amfani da Canva mobile domin ka yi creating. Idan an baka abu cewa ka yi, misali an baka cewa ka yi creating thumbnail ko wani abu, za ka yi amfani da Canva ka yi creating logo, ka yi creating thumbnail, ka yi creating ko me kai ake so ka yi akan graphic designing, za ka yi. Dan ni yanzu ba wai baki ba, amma with Canva, ko picture naka ka bani yanzu, kai ko yanzu kaga wannan thumbnail din yanda yake, da wani zai bani shi ya ce in mai editing nashi, in canza wannan, in ƙara, zan iya yin shi da Canva. So Canva application ne mai sauƙin amfani da ba ruwanka da wai sai ka je ka sha wahala ka koya. Yana da sauƙin amfani da. Gashi nan kuna ganin mobile Canva app tutorial, za ku gani tutorial daban-daban wanda zai koya muku yanda ake amfani da Canva. Ina fatan kuna gane. So skill na farko kenan. Skill na farko shine graphic design. So za ka amfani da Canva ka koya graphic design. Sai abu na biyu shine video editing. So video editing kuma za ka yi amfani da platforms da yawa domin ka koya video editing, amma zan muku recommending CapCut. CapCut shi ma yanda ka san Canva haka yake CapCut. So yanzu abin da za ka yi shine za ka je YouTube ka yi searching yanda ake amfani da CapCut. Kawai in ka je YouTube, ka je ka yi searching how to use CapCut mobile app for beginner. So za ga tutorial daban-daban yanda za koya ma yanda za ka yi video editing da CapCut. So CapCut shi ma free application ne. With CapCut za ka iya video editing. Ka ga na ce AI video editor and creator. CapCut, za ka yi amfani da CapCut ka yi wannan video editing ɗin. Ina fatan kuna fahimta nan. So shi ma akwai na PC, akwai na, kun ga ina da shi a system ɗina. Yanzu na je nan, kun ga ina ma CapCut ɗin yake? Kun ga CapCut ɗin nan, ina da shi na system ɗina, ina da shi na waya. So abin da yasa ina da shi na system, ina da shi na waya shine kamar yadda kuka sani, da shi nake irin harkokin video editing ɗina. So za ka yi amfani da CapCut wurin editing. So knowledge na biyu kenan. Sai image background removal da resizing. Ta ya za ka yi resizing image? Misali yanzu ka zo ka yi searching yadda, ko kuma ka ga job wanda suke neman da zai musu, zai yi removing background na image. Abu ne mai sauƙi, kawai ka je remove.bg, remove, ka yi searching remove bg a online, kawai free, cikin minti 1 za ka yi removing background. Yanzu ka ga yadda wannan yake, yanda platform ɗin yake, da zaran ka uploading image, za ka yi removing background nashi sharp sharp. So yanzu bari mu je. Yanzu misali kamar yadda wannan image ɗin yake, idan na zo nan zai removing background ɗin cikin minti kaɗan.
Free ne kuma, free ne za ka yi removing. Kun ga na yi removing background ɗin nan cikin minti kaɗan. Yanzu da ce an bani aiki na yi removing background, sharp sharp na riga na yi removing background. So a taƙaice kenan. So wani zai ce ma a'a, yana so kamar resizing image ne. Akwai abin kawai ka je YouTube, ka je Google, ka yi searching "resize image online", kawai za ka ga gashi nan. Wannan nake amfani da shi, image resizer ɗin nan. Za ka je ka yi resizing image ɗin kamar da ka gani. Za ka yi uploading image ɗin. Misali yanzu nan ga image ɗin nan, in na uploading nashi, zai bani a ratio ɗin da image ɗin ke da shi, sai ni kuma mai da shi ya nake so ya kasance kamar da kuke gani. So na uploading, gashi nan yana kan uploading ne har yanzu. Da zarar ya gama uploading, kun ga zai bani ya nake son image ɗin ya zama. So misali an baka cewa kai resizing image zuwa length kaza, kawai zaka clicking lock ɗin nan, kai unlocking nashi, ka sa length da aka baka, maybe haka, maybe haka, sai ka je export, sai ka je export. Ina fatan kuna gane. Idan an ce ana son transparent background ne, kamar da shi transparent, kuma pick color kawai shikenan. So a taƙaice kenan, ina fatan kuna ganewa. So abu ne mai sauƙi wanda zaka iya. Kaga graphic design, na ce ku je ku koya Canva ko, kamar da na ce ku bada kamar sati ɗaya kuna koyan wayannan skills ɗin kaman guda biyar haka wanda za ka yi amfani da su ka samu jobs a wannan freelancing website ɗin. Kamar yadda na gaya muku, ba lallai ne a ce yau yau ka fara ka samu job gobe gobe ba, but as far as you keep on looking for jobs, za ka samu jobs based on skill ɗin da ka koya. Ina fatan kuna gane. So ba wannan kaɗai ba, akwai da ake kira a UI UX design. Wannan yana kawo kuɗi sosai. Kamar da ku gani, searching UI UX design, za ga cewa duk wani job za baka na UI UX yana kawo kuɗi sosai. Akwai kuɗi sosai kamar da kuka gani. UI UX ina abu ne mai sauƙi, shi ma ba wani wahala gare shi ba. Platform da ake amfani da shi shine Figma. Figma ake amfani da shi a yi wayannan design. Yanzu da zan yi searching Figma yanzu, ku gani. Na taɓa yin tutorial akan Figma, amma ba complete tutorial ba, just basic tutorial ne akan Figma. Za ku yi duba YouTube channel ina, ku duba, ku yi searching Figma. So but ina tunanin zan zo muku tutorial A to Z yanda za ku fara amfani da Figma da wayan ku kuna UI UX design cikin sauƙi, so da ku samu jobs a wannan freelancing website ɗin. Figma jobs ana samun kuɗi sosai. Kun ga wannan budget $300. Menene? Web and app designer needed. Kamar da gani, ba wai za ka yi creating web bane, designing kawai za ka yi, shine Figma. Zan muku bayanin shi dan nazo, dan har Allah ya sa zan yi tutorial ɗin, zan yi bayanin yadda ake amfani shi, yadda ake designing ɗin. Kun gani, gashi nan. Nawa ne budget na wannan? Kun gani, $1 million ne budget na shi, but irin bai riga ya ba wai zai baka $1 million at a time ba fa, irin za ku riƙa aiki da shi ne time to time. Kaga Arabic and English. So sales landing page design in Figma. So kun gani, 40 to 15 to $40. So wannan Figma ɗin ko kuma UI UX design shi ma skill ne wanda ya kamata ce ka koya. Muna da skill guda nawa? Muna da graphic designing, muna da video editing, graphic designing Canva, video editing CapCut, UI UX kuma Figma. Shi wannan sai ka samu tutorial mai zafi. Zan zo muku tutorial A to Z in Allah ya yarda. Ba wannan kaɗai ba, photo editing za ka yi amfani da Canva. Za ka yi amfani da Canva a photo editing, za ka yi amfani da shi, yes. So za ka iya, kun gani shi Canva ɗin nan shi template ne kawai. Misali wani ya ce yana so ka mai editing, bari mu je mu ce wani ya zo ya ce yana so ka yi mai CV, kawai ka yi searching CV. In kai searching CV, za ka ga CV kawai, sai dai ka yi editing yadda kake so, ka yi mai yanda yake so, ka tura mai, ka samu kuɗin ka. Kun gani, abu ne mai sauƙi. Gashi nan design, kawai editing za ka yi cikin sauƙi. So shi yasa na kawo muku wannan Canva ɗin na Canva ake kiran shi ko. So a taƙaice kenan. Wani ma za ga an ce business card ma yake so. Yanzu bari mu yi searching business card, business, searching business, ku gani. In muka yi searching business, za ga kaga experience business consultant. In ka yi harkan business, za ka iya zama consultant ma. Nawa za a biya ka? 50 to $160, kun gani, per hour. Kun gani, ga sunan virtual assistant. So a taƙaice muna da jobs guda, muna da skills guda nawa? Muna da skills kusan guda biyar wanda na ce za ku koya. Haka ne abun yake. So ba wai shi kaɗai ba kawai, in ma kai ma za ka yi tunanin wani skill, ka yi tunanin wani skill wanda za ka iya koya, wanda za ka iya koya domin ka riƙa harkan freelancing. So a taƙaice, kamar da na gaya muku, idan kana so ka yi amfani da ka yi designing, video edit, ka picture ne ko kuma graphic designing ko wani background removal ko makamancin haka, ka amfani da Canva. Idan ka koya Canva, kamar da na gaya muku, samu sati ɗaya ku koya skill, samu sati ɗaya ku koya skill, za a samu kuɗi a freelancing website sai da skills. Kamar yadda na gaya muku, ba kamar irin Najeriya ba nan da za a ce wa ka sani. A'a, a nan wurin me ka iya ne ake tambaya, ba wai wa ka sani ba.
Ina fatan kuna fahimtar me nake cewa. So idan kana so ka yi graphic designing ko thumbnail ko wani abu a freelancing website, za ka yi amfani da Canva. In kuma ka yi amfani da Photoshop, kaga abu ne mai sauƙi. So Canva dai yana da sauƙi, kowa zai iya, kuma da waya ma za ka yi. Ba Canva kaɗai ake da shi ba, akwai software da yawa ko kuma application da yawa wanda kaga za ka iya, but ina muku recommending Canva, kuma za ka yi koyan shi a YouTube. In kana neman irin akwai Photoshop ma za ka yi amfani da shi. In kana neman background, ka yi removing background, za ka iya zuwa remove.bg. In UI UX kake so ka koya, za ka je irin su Figma. Na ce muku zan muku tutorial akan Figma insha Allah. Sai kuma irin mobile photo editing, maybe ana so ka yi editing photo, ka canza wannan ka mai da wannan, za ka iya yi abin da ake kira Snapseed. Ka yi searching Snapseed. Yanzu in kai searching Snapseed, su ma suna yana da amfani sosai Snapseed ɗin nan. So za ka iya zuwa ka koya. Kun gani a Snapseed nan, photo editor ne. Ina fatan kuna gane, photo editor ne. Za ka yi downloading nashi a Play Store. Za ka yi downloading nashi a Play Store, za ka yi editing photo da makamancin haka. To misali ka samu job na photo editing, za ka yi amfani da Snapseed. Ba wai shi kaɗai ba, maybe photo touching, za ka yi amfani da application da ake kira Lightroom. Za ka yi amfani da in ma content abin nan subtitles ne za ka canza mu wani, za ka yi amfani da Kapwing. Duk abu ne mai sauƙi. So a taƙaice wani zai ce, to blog da kuma article fa, inda aikin yake kenan? Amma abu ne mai sauƙi, domin me? Muna da AI yanzu. Menene AI? Menene AI? So AI, abin da ake nufi da AI shine artificial intelligence, wanda zai taimaka ma wurin ko me kake so kai ko blog kake so kai posting yanzu nan, za ka iya samu AI yayi ma. Kawai abu ne mai sauƙi. Ka je, akwai AI da yawa, akwai irin su a ChatGPT, akwai su akwai DeepSeek, akwai irin su irin na Google, Gemini. So AI zai taimaka ma wurin creating blog post. Misali ka samu job na blog, wani ya ce yana so ka mai blog, ko za ka yi zuwa wurin AI ya yi ma blog ɗin gaba ɗaya. Kawai za ka bashi abin da kawai kake so ya yi ma ne, duk zai yi. So misali yanzu na bari mu ɗau misali. Misali idan na zo Gemini na yi typing wannan, za ku ga zai yi mun blog post. Kun gani, ga blog post nan. Zan yi copying kawai in je in yi editing kawai, ɗan yi pasting. Kun gani, ya yi mun blog post. So akwai wanda ake kira prompt. Kawai dai abin da za ku koya shine za ku koyi yanda ake samun prompt ko kuma yanda ake yin prompt. Kaga wannan ba wai prompt ne mai kyau ba, kawai na dai yi ne sharp sharp kawai. But in ka iya prompt, za ka ga cewa za ka yi ba ma ChatGPT ko kuma Gemini ko kuma duk AI da za ka amfani da shi prompt, zai ma creating blog post cikin sauƙi. Kai kawai naka kai copying, ka ɗan editing, ka je kai posting. So a taƙaice kenan game da wannan freelancing skill da ya kamata a ce ku koya. So ku nema kamar sati ɗaya ku zaɓa skill wanda zai taimaka muku wurin samun job. Mun riga mun duba skills wanda za ka iya samu. Kaga kamar video editing is very important, graphic design is very important, UI UX is very important. To a taƙaice kenan, akwai jobs da akwai skills da yawa. In ma ka iya web development ne, akwai wanda ake kira, na manta ban faɗa ba, WordPress. Shi ma WordPress ɗin nan ana samun job na WordPress sosai. WordPress ga shi, kun gani, WordPress gani. Shi ma landing page development for online casino gaming software, shi ma WordPress. Website development, social media, menene, duk in WordPress ne. Kun gani, WordPress expert needed, kaza kaza. Za ka iya ka ɗauki kaman sati ɗaya ko ma sati 2, kai ko wata ɗaya za ka ɗauka ka koyi skill, zai taimaka ma sosai wurin samun job a wannan freelancing website. Kamar da na faɗa ɗazu, freelancing website fa ba wai maganan wa ka sani ba ne, a'a, me ka iya ne. Shi yasa nake emphasize cewa ka tsaya ka koyi skill kaman guda biyar wanda zai taimaka ma wurin samun jobs ɗin. So a taƙaice ga wannan part 3 ɗin kenan. A next part za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato inda muka tsaya wurin bayan mun gama registration. So za mu yi continue daga inda muka tsaya. Ina ne muka tsaya? Ga inda muka tsaya nan, if I'm not mistaken. Nan muka tsaya. So Allah da za mu ci gaba daga nan, wato 10 suka tambaye mu, "How would you like to tell us about yourself?" To ta inda za mu yi filling information a game da kanmu. So kamin mu yi filling information game da kanmu, is very important mu san skills da muke so mu yi amfani da shi a wannan platform din. Shi yasa na kawo wannan part din kamin wurin filling information din. To ka tsaya ka koya skills din da zaka koya. A taƙaice, kar ku manta ku mana liking, ku yi subscribing ba ka yi subscribing ba, ku yi liking, sannan kuma ku tabbatar cewa kun yi dropping comment idan kuna da wani question. So assalamu alaikum.